Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. A ransa bai ji daɗin wannan aikin da ogan nasa yake son laƙaba masa ba, don gaskiya shi fa baya son yayi nisa da matarsa. Bayan da ya iya, ko kallon Khadija bai yi ba, wadda har ta ɗauko book ɗinta tare da yin kneel down a gurin. Ammi kuwa yana fita ta haɗa wa Samha abinci a plate, ta ce oya da sakko ta ci, bara ta haɗa mata ruwan wanka don ta kula daga makaranta ya taho da ita nan ɗin. Bayan ta haɗa mata ruwan wankan ne ta fito ta fara janyo wasu manyan akwatuna masu shegen kyau, pink color, guda biyar har da kit ɗinsu. Kaya ne a ciki shaƙi da kaya. Kala ɗaya Ammi ta fito mata da shi, wata haɗaɗɗiyar doguwar riga ce ta sha duwar watsuwa gabanta. Ita dai Samha mamaki take yi na wannan tulin kayan, ko duk nawa ne ne oho. Bayan ta gama ne ta nufi banɗaki kamar yadda Ammi ta ce mata idan ta gama ta yi wanka. Bayan ta fito Ammi ta ce maza ta ɗauki ga kaya nan ta saka, sannan ta ce wannan kayan ki ne, dama na ba wata ƙawata saƙonsa a can Dubai ne, so ki duba idan kun koma gida dukkan abin da babu a ciki sai ki faɗa mun. Murmushi Samha ta yi ta ce Ammi na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi. Murmushi Ammi ta yi tare da faɗin amin amin. Sosai rigar ta yi mata kyau, sannan ta yafa mayafin. Turaruka Ammi ta bata masu daɗin ƙamshi ta ce ta fesa. Bayan ta fesa turaren ne Ammi ta kalle ta ta ce to oya ki kwanta ki huta kin ji. Ammi ta faɗa tana nuna mata kan gado. A hankali ta nufi gadon ta haye tare da rintse idanuwanta. Take kuwa bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Hajiya Zulaihat kuwa sun yi tafiya mai nisa kafin su shiga cikin wannan ƙasar goman dajin. Sosai tsoro ya kama ni ganin wannan daji wanda ko wata hanyar kirki babu. Don kuwa sai ka yi ta faman saka hannunka kana buɗe haƙuƙuwa kafin ka samu hanyar bi. Bakin wani icen tsamiya na ga sun tsaya don tun a titi suka faka motarsu don babu hanyar da mota za ta shigo dajin. Cikin wasu zantuka na surkulle, Hajiya Zulaiha ta fara kiran bokan domin kuwa wannan ne zai sa ya bayyana a gurin. Bayyanar bokan ya sa da gudu na bar gurin don na tsorata sosai. Ummi ma a bayan Hajiya Zulaiha ta ɓuya, sai dai ita kam Hajiya Zulaiha ko ɗar ba ta yi ba. Wata irin dariya yake ce da ita, wadda a take ta fara amsa kuwa a cikin dajin, tamkar wasu suna taya shi, don muryar tasa sai rabuwa take yi gida biyu. Idonsa jajaye ne sosai, sai harshensa da ke ta faman zazzagowa yana kaɗa shi gefe da gefen bakinsa. Sanye yake da kayan jar fata, har hular kansa ja ce, sai dai kayan ba riga ba ce, don saman shoulder ɗinsa babu komai. Wani ɗan tsamurarre ne da shi. Zama ya yi saman wata tabarma ta fatar awaki bayan ya gama tikar dariyarsa. Ɗaure fuskarsa ya yi tare da faɗin la'anannin Allah me ke tafe da ku, ya faɗa tare da zare jajayen idanuwansa. Cikin tsoro Ummi za ta fara bayani ya ce ke dakata, mun san komai da ke tafe da ke, ba so kike a haukata kishiyarki ba, sannan a mallaka miki mijinki a tafin hannunki sai yanda kika yi da shi, sannan kaf ƴan uwansa su kasance suna bin umarninki ko? To an gama. Wai aka ce tsafi gaskiyar mai shi, nan fa ya fara yi mata bayanin komai. Kallonta ya yi tare da faɗin sai dai ki sani akan wannan yarinyar ba zan iya aiki a kanta ba. Ya faɗa yana mai nuna musu Samhat a cikin wasu ruwa da ke cikin ƙwarya. Tana kwance tana baccin ta hankalinta kwance. Ya ce saboda tana da masu tsaronta masu ƙarfi ba zan iya karawa da su ba. Cikin damuwa da kuma tsoron bokan ta ce to boka a yi min sauran waɗannan aikin da ka lissafa mana. Ita idan na samu komai ya dawo a hannuna ko da guba ce zan zuba mata, kaga shi kenan. Shi dai boka bai sake tankawa ba game da lamarin Samhat domin kuwa shi ya ga abin da ya gani. Tara hannunsa ya yi sama sai ga wani bakin kasko sai turaren hayaki yake yi. Miƙo mata kaskon ya yi tare da faɗin ki riƙe wannan kaskon. Hannu ta sa jiki na kyarma ta karɓi kaskon, sai dai tana karɓa sai ya daina fitar da hayaki. Kallon ta bokan yayi da jajayen idanuwansa ya ce tunda kin yi imani da ni zan baki dukkan abin da kike so. Za ki juya dukkan wani ahali na zuri'ar mijinki sai yanda kika ce, amma fa ki kula sosai da wannan kaskon domin kuwa fashewarsa daidai take da tarwatsewar rayuwarki. Na faɗa miki haka ne saboda ki kula sosai da wannan kaskon, ki guji fashewarsa. Ya kai ƙarshen zancensa tare da ɓacewa ɓat a gurin. Da sauri Ummi ta zabura tana shirin gudu. Hajiya Zulaiha ta riƙe ta tana faɗin ke ki kula fa, wannan abin da ke hannunki tamkar rayuwarki ce, dan kina sakacin da ya fashe kin shiga uku wallahi. Ki ajiye masa goron sallamarsa a nan gurin. Kuɗi Ummi ta ciro ta miƙa wa Hajiya Zulaihat, kallonta ta yi ta ce ki ajiye da hannunki, kuma na kula dukkin firgita.
To ni ma na karɓi wannan kaskon kuma yana ƙarƙashin gado na lafiya ƙalau. Don haka ki kwantar da hankalinki. Ajiye kuɗin Ummi ta yi, sannan suka tashi suka bar gurin ba tare da sun waiwayo ba. Don ƙa'idarsa kenan, ba a waiwayowa idan aka yi gaba. Cikin kwanciyar hankali Hajiya Zulaiha take driving, ita ma dai Ummi hankalinta ya kwanta ganin sun fito daga cikin wannan ƙasar gumin daji. Suna shiga wani ɗan ƙauye motar su ta samu matsala. Cikin takaici Hajiya Zulaiha ta faka motar. Bayan ta fito ne ta ɗan buɗe gaban motar, sai dai bata san menene takamaimai abin da ya sa motar tsayawa ba. Yan waige-waige take yi ko Allah zai sa ta samu wanda zai duba musu motar. A can tsallaken titi ta hango wani bakanike, dan ga su nan sai gyaran motoci da babura suke yi. Ummi ce ta leko daga cikin motar ta ce, "Lafiya dai Hajiya Zulaihat?" "Wallahi motar ta samu problem, amma bari ga wani mai gyara can sai na kira shi ya duba mana." "Okay, to shikenan, dan Allah ku yi sauri, kin san dai me muke ciki ko?" "Okay," Hajiya Zulaihat ta faɗa tare da tsallaka titin. Bayan ta isa ne ta yi musu magana. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, gaskiya sai dai ta yi haƙuri idan ya kammala don akwai gyara da yawa a gabansa. Ba yadda ta iya, dole ta haƙura ta ce, "To a gaskiya ba na so mu jima a village ɗin nan. Sai dai ko da zuwa gobe zan turo a zuwa ɗauki motar." Mai gyaran ya ce, "Kar ki damu Hajiya, insha Allahu gobe ki turo ko ma wane ne da makullin motar sai ya tafi da ita." "Okay," ta ce tare da tsallako titin ta dawo. Nan ta faɗa wa Ummi abin da ya kasance ita da bakaniken. Cikin damuwa Ummi ta fito daga motar, nan suka tsaya suna jiran zuwan wata motar ko da ta haya ce su hau. Wata bus ce ta biyo titin da gudunta, da hannuwansu suke tsaida motar har ta wuce sai kuma ta dawo. Direban ne ya tambaye su inda za su sauka, suka faɗa masa, nan ya faɗa musu ko nawa za su bashi. Shiga suka yi bayan sun miƙa masa kuɗin da ya ce su bashi. Ummi ce ta zauna kusa da wata bayarabiya. Matar sai cika take tana batsewa, don gaskiya bata so aka ɗauke su ba don za su matse ta don ba kaɗan take ba. Jin zaman Ummi gurin ya sa ta ji ta takura sosai, wannan ya sa ta juyo gefen Ummi ta watsa mata harara. Ita ma dai Ummi harara ta watsa mata tare da faɗin, "Malama, lafiya dai ko? Naga kina harara ta, alhali wannan motar ba ta uban kowa bace a nan, kin biya ni ma na biya." Aiko cikin masifa bayarabiyar nan ta ce, "Keep quiet. Kin zo kin matse ni shine kuma sai ki yi min masifa, ni ma fa na iya masifa sosai." Tsaki Ummi ta ja tare da faɗin, "Ke dai ki ji da rashin iya Hausar taki ma, ba ku iya Hausa ba sai sanyin ta kuke yi." Hajiya Zulaiha ta ɗan leko da kanta ta waje, kasancewar direban ya ga wasu fasinjan, ta ce, "Malam, don Allah ka zo mu tafi kafin faɗa ya kaure a cikin motarka." Shi kam direba ko oho dan bai ma ji ta ba, kasancewar ya ga irin lodin nan wanda za ka yi har saman mota don mutum ɗaya ne. Sai dai kaya sun yi masa yawa. Kallon Ummi Bayarabiyar ta yi, sannan ta kalli kaskon da ke hannunta ta ce, "Shi kuma wannan menene?" Cikin takaici Ummi ta ce, "Idon matambayi ne." Bayarabiyar ta ce, "A kina nufin idona shine kamar kaskon wuta?" Ummi ta ce, "Eh, haka nake nufi, munafukar banza kawai. Idan ba munafurci ba ina ruwanki da koma menene a nan ɗin? Dama ku Yarbawan nan kun iya gulma." Aiko cikin takaici wani irin bangaza Bayarabiyar ta yi wa Ummi, ba zato ba tsammani sai ga kasko ya tarwatse a ƙasa. Wani irin zabura Hajiya Zulaiha ta yi ta dafe ƙirji tare da zaro idanu waje tana kallon kaskon da ke tarwatse a ƙasar motar. Ɗago kai ta yi ta kalli Ummi ta ce, "Kin ga tsiyarki da neman masifar ki ta ja miki ko Hajiya Rabi, me yasa zaki kula ta? Tun ɗazu nake miki maganar ki fita batunta amma kin ki kula ni." Bayarabiyar kuwa ko a jikinta, dan wani ɗan bakkwanta ta rungume sosai wanda ga alamu kuɗinta ne a ciki. Tana ɗage-ɗagen kanta sama alamar ko a jikinta. Cikin tashin hankali Hajiya Zulaiha take kallon Ummi wadda sai susan kanta take yi. Cikin tsoro Hajiya Zulaiha ta ce, "Lafiyarki kuwa Hajiya Rabi?" Ta tambaya da ɗan tsoronta kar dai a ce ta tabbata, don kuwa ta san halin aikin wannan boka. Dariya Ummi ta ce, "To wai ni ina ruwana, ni fa ban ce ta fasa kaskon nan ba, kuma ta je ta fasa, to ni ina ruwana?" Dan kwalinta ta cire dan ji take yi kaikayin sai ƙara gaba yake yi. Da sauri Hajiya Zulaiha ta ce, "Hajiya Rabi, ki mayar da ɗan kwalin ki mana, ba fa a gida muke ba." Ummi ta ce, "To ni ina ruwana, ai ba ni ce nace ta fasa kaskon ba, kuma ta fasa, wannan kuma damuwarta ce." Ta kai ƙarshen zancenta tare da kecewa da wata irin dariya. Bayarabiyar nan kam tana ganin haka da gudu ta fita a motar tana faɗin, "Driver, ka shiga uku, ka ɗauko mahaukaciya a motarka." Da sauri direban ya matso kusa da ita don ganin yadda gaba ɗaya ta rikice ya ce, "Baiwar Allah, lafiya?" Kasa magana ta yi, sai nuna motar take faman yi. Ummi kuwa da ƙarfin tsiya ta fusge daga rikon da Hajiya Zulaiha take ƙoƙarin yi mata, ta fito daga motar kai babu ɗan kwali. Da sauri hankalin mutanen da ke gurin ya dawo kanta. Direban nasu ne ya sheko da gudu yana faɗin, "Subhanallahi, baiwar Allah, lafiya?" Ganin ta yi shirin shaƙo wuyansa ya sa ya ja barki yana faɗin, "Bayan Allah, a yi taimako mana, Kowa ya ki yadda ya nufi Ummi. Aiko da gudu Ummi ta nufi wani ƙaton bola da ke kusa da gurin ta haye kanta, sai faɗi take, "Ina ruwana? Ai na so na mallake ka ne Isma'ila, ke ko Maimunatu na so na haukatar da ke, to ita kuma ta fasa kaskon, ni ina ruwana, wannan damuwar ta ce." Idan ta kai ƙarshen zancen nata sai ta kece da dariya tare da yamutsa sumar kanta. Su kan mutane ganin abin da ya fi ƙarfin su yasa suka ƙyale ta, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Masu mugun alkaba'i suna yi. Hajiya Zulaiha dai gum ta yi, a ƙarshe ma sai silalewa ta yi ta bar wajen. Biyar ne ya shigo falon nasa da sallamarsa. Ammi ce ta kalle shi ta ce, "Yare na ga sai faman baƙin rai kake yi." Don kuwa kallo ɗaya take maɗan nata ta gano yanayinsa. Bai ce mata komai ba, ya zauna saman kujera tusita. Kallon Ammi ya yi, wadda ita ma shi take kallo. "Ammi, ina yarinyar nan? Ta zo mu tafi gida." Ammi ta ce, "Bacci fa take yi, amma dai ka je ka tashe ta saboda lokacin sallar la'asar yayi." Tashi yayi ya nufi bedroom ɗin Ammi, a hankali ya tura ƙofar. Kwance take hankalinta a kwance, a ransa ya ce, wato ma baccinta take yi. Gadon ya haye tare da danne ta. Da ɗan murmushi a kan fuskarsa, jin nauyi ya mata yawa ne ya sa ta ɗan motsawa, sai dai ta kasa. Don haka a hankali ta buɗe idanuwanta, ganin shi ne ya sa ta ɗan turo bakinta tare da faɗin, "Ka fa danne ni, punishment nake baki," ya faɗa yana kallon tsakiyar idonta. Hannunta ta sa da nufin ta ture shi, sai dai ko gezau bai yi ba, ganin ta kasa ture shi yasa ya ce, "To me na yi?" Ya ce, "Ina can ina tunaninki, amma ke kina nan kina baccinki ko?" Shiru ta yi bata ce masa komai ba. Kallonsa ta yi, shi ma ɗin ita yake kallo. Murmushi ta yi, ganin haka yasa ya ɗaga ta tare da murgino ta samansa ya ce, "To ni ma ai yanzu gashi kin danne ni ko?" Ƙoƙarin ɗaga shi take yi don gudun kada Ammi ta shigo ta rasa inda za ta sanya kanta. Amma ya ƙi bata damar hakan. Dakatawa ta yi daga son tashin da take ƙoƙarin yi. Ta ce, "Please kar Ammi ta shigo fa." Kallonta ya yi tare da ɗan kisan lips ɗinta ya ce, "Ki nutsu, hakan zai sa na barki ki tashi, amma ba wai fusge-fusgenki ba." Bayan da ta iya dole ta haƙura. "Kin yi sallah?" Ta ji ya tambaya. Girgiza kai ta yi alamar a'a. "Oya, tashi ki je ki yi sallah." Tashi ta yi sai faman muzurai take yi, shi ya tunaninta wai duk dan ya tashi ta ne, ita kuwa har ga Allah ba ta yi da wata manufa ba. Ai kuwa nan ta tsokano shi, har ta kusa sauka ta ji ya riƙo hannunta, mararrace fuskarta ta yi tana kallonsa. Gani ta yi idonsa sun ɗan yi masa ja, kafin ta yi wata magana ta ji ya ɗauke ta cak sai ban ɗaki. Dire ta yayi a ƙasa tare da faɗin, "Ki yi sauri ki yi alwala ki fito ki yi sallah, gida za mu tafi." Ita dai bata ce masa komai ba, a ranta kuwa faɗi take yi, to zuwa gidansu Anti Zainab ɗin fa. Bayan ta fito ne ya shimfiɗa mata sallaya ta gabatar da sallah. Zaune yake bakin gadon yana danne-danne da wayarsa don jiranta yake yi. Ganin ta ɗaga hannunta sama tun da sai addu'o'i take yi, yasa ya ajiye wayar ta sai nufi gurinta. Samhat kuwa da gangan ta ja doguwar addu'a. Kusa da ita ya matso ya zauna a gabanta. Kallonta yayi tare da janye hannuwan nata ya ce, "Baby na, wannan doguwar addu'ar fa na san ko ta mecece. To ki bar ta haka nan dan Allah. An riga da an karɓa miki. In dai ni ne zuciyata ta cika tab da soyayyarki, baki rage ko ɗan ƙaramin fili ba." Ya faɗa tare da kafe ta da wani mayan kallo wanda take jin tsikar jikinta na tashi. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi, ganin haka ya sa shi saka hannunsa ya ɗago kanta. Ƙin yadda ta yi su haɗa idanu. Hannunta ya kama tare da miƙar da ita. Bayan ta miƙe tsaye ne ya ce, "Inye baby, rigar nan ta mun kyau sosai, sai kika ƙara mata kyau," ya faɗa yana mai kisan ɗinta a gefen kumatunta. Sannan ya nufi ƙofar bedroom ɗin da ita, har sun kai bakin ƙofar ɗakin ta ja birki alamar ita ba za ta tafi yanzu ba. Jiyowa ya kalle ta ya ce, "Please baby, yamma tana yi, ina so za ki yi min wani abu ne a gida fa." Cikin sigar shagwaba ta ce, "To menene zan maka? Ka kawo nan na yi maka a nan mana." Murmushi ya ce, "Da gaske za ki iya yi min a nan ɗin?" Zuciya ɗaya ta ce eh, don kuwa san bata gane nufinsa ba. Hannunsa ya kai gaban doguwar rigarta, kasancewar tana da zip a gabanta. Kalansa ta yi a ranta tana faɗin, to me kuma zai yake buɗe min zip? Ganin ya zuge zip ɗin rigar ne ya sa da sauri ta riƙe hannunsa. Kallonta ya ce, "Ke fa kika ce min ko da a nan ne zaki iya yi min aikin nawa, please baby," ya faɗa har da wani ɗan maraice fuskarsa. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "A'a, ni fa ba wannan ba." Dan gani take yi kamar Ammi za ta iya jin su idan ta ɗaga murya, kasancewar suna kusa da ƙofar fita. Hugging ɗinta ya yi sosai tare da faɗin, "To irin wannan nake nufi." Shiru ta yi ita dai, sai zumburo baki take yi don sosai take ji ya takura mata. Kallonta ya yi ganin yadda ta cuno baki. A ransa ya ce, "Kina so na yi miki maganin wannan bakin kenan ko?" Ji kawai ta yi ya kai bakinsa cikin nata. Dan bubbuga kafafuwanta ta kama yi a ƙasa tana ture shi, sai dai ya yi mata kyakkyawar riƙo. Wannan ya sa sai da ya gaji don kansa sannan ya rabu da ita. Hannu ta sa tana ɗan shafawa don kuwa sai zafi suke mata. A ranta ta ce, ƙila ma ya fasa min baki. Cikin ɗan jin zafinsa ta ce, Allah kuwa idan ka ƙara min wani abu kafin mu bar gidan nan sai na faɗa wa Ammi, ta faɗa tare da zumburo baki don haushi take ji sosai ga zaɓin da laɓɓanta ke mata. Sake kai bakinsa yayi da nufin yi. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Ammi, please ki zo." Wanda kiran da ta yi ma Ammin ko shi da ke kusa da ƙyar ya iya jin abin da ta faɗa. Murmushi ya yi a ransa ya ce, "Yarinya naki wasa ne." Ji ta yi kawai cikin daddaɗar muryarsa ya ƙwalla wa Ammi kira. Ammi da ke falo zaune tare da Mami suna hirarsu da sauri ta nufo bedroom ɗin. Cikin sauri Samha ta kai hannu ta rufe bakinsa duk da aikin gama ya gama. Jin Ammi ta turo ƙofar yasa cikin rasa abin yi ta sunkuyar da kanta ƙasa. Allah ma ya taimaka ya sake ta daga rungumar da ya yi mata. Kallon su Ammi ta yi tare da faɗin, "Lafiya dai BR?" ta tambaya dan bai fiye mata irin wannan kira ba. Murmushi yayi ya ce, "Ammi, dama cewa ta yi tana so mu tafi gida tun yanzu, wai kuma kunyar ki take ji." Da sauri Samha ta kalle shi. Kashe mata ido ɗaya cikin wani irin salansa. Take ta sake sunkuyar da kanta cikin farin ciki. Ammi da fara'a ta ce, "Allah sarki ɗiyata, to ki daina jin kunya ta mana, ni fa so nake ki ɗauke ni tamkar mahaifiyarki, kin ji ko? Zo na baki wani abu," ta faɗa tare da kama hannun Samhat ɗin. Bakin side drawer Ammi ta isa. Wani abu ta fito da shi a cikin wata gora, sannan kuma a cikin leda yake, ta miƙa wa Samhat ɗin. Godiya Samha ta yi duk da bata san ko menene ba. Kallon biyar Ammi ta yi ta ce, "Ka tafi mata da kayan nan," ta faɗa tana nuna masa akwatin da ke bedroom ɗin. Ya ce, "Okay Ammi, mun gode sosai da hidima." Hannun Samha ya kama, babu yanda ta iya ta bi bayansa. Sallama ta yi da kowa na gidan sannan suka shiga mota bayan an loda masa akwatunan. Driving yake yi cikin nutsuwa ya kalle ta ya ce, "Baby, wai menene Ammi ta baki ni bata bani ba?" Dan juyowa ta yi daga kallon gefen da take yi ta watsa masa wani kallo. Ai take BR ya ji motar tana son ƙwace masa, kasancewar Samha ba dai daradaran idanuwa ba masu ɗaukar hankali. Murmushi ya yi bayan ya yi ƙoƙarin controlling kansa ya ce, "Haba baby na, wannan kallon na menene?" Cikin ɗan takaicin da ya fara kama ta da yanayin sanyin muryarta ta ce, "Au, baka ma san kallon me nake maka ba?" Ta faɗa cikin sigar tambayarsa. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ke na sani fa, wannan kallon da kike min special ne, ina so kullum ki dinga yi min irinsa please." Shiru ta yi bata ce masa komai ba dan ba ta da abin cewar. Ganin za ta zabga masa harara ya ce kullum ta ci gaba da hararsa. Suna ɗan tafiya ganin ta yi shiru ya sa ya ɗan mata kallon gefen ido, sannan ya share ta shi ma ya ci gaba da driving ɗinsa. Bayan sun isa gida ne ya nufi bedroom ɗinsa da ita, ganin magariba ta kusa ya sa ya kalle ta ya ce, "Baby, mu je mu yi wanka sai mu yi sallah, ki ci abinci kin ji, gashi nan a falo." Kasancewar sai da Ammi ta haɗo musu da girkinta, hannunta ya kama ta make kafaɗa. Ganin haka ya sa bai wani tsaya ba ya faɗa ban ɗaki don lokaci na tafiya. Tana ganin shigarsa ta fita bedroom ɗin nasa cikin sanda. Bayan ta yi wanka ne ta ɗauro alwala ta yi sallah. Tana nan zaune aka yi sallar isha'i, ta miƙe ta yi isha. Tana gamawa ta ɗauko bag ɗinta ta ciro chocolate ɗinta da ta siya a makaranta tana sha. Da mamakin komai yasa ta siyan oho. Kasancewar ta san abu mai zaƙi bai dame ta ba. Bayan ta gama shan chocolate ɗin ne kuma ta ɗauko 'yar jarkar da Ammi ta bata don ganin ko menene a ciki. Wani magani ta gani a ciki, a ranta ta ce ko na menene oho. Ɗan dangwalowa ta yi ta lasa sai ta ji zaƙi raɗau. Murmushi ta yi tare tashi ta nufi wani ɗan ƙaramin fridge. Wani glass cup ta ɗauko tare da spoon ta zo ta zuba tana sha a hankali. Da sallamarsa ya shigo bedroom ɗin nata, ganin ta zaune tsakiyar carpet ya sa a ransa ya ce ko me take yi zaune a ƙasa? Kallonsa ta yi cikin zazzaƙar murya ta ce, "Sanda dawowa." Zama ya yi bakin gadon tare da amsawa ya ce, "Me kike sha ne haka?" Juyowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Wani abu ne Ammi ta bani mai daɗi." Ya ce, "A sha lafiya," ya faɗa tare da faɗin, "Mu je ki ci abinci." Cikin ce fuska ta ce, "Yaya, ni fa na ƙoshi. Me kika ci?" "Chocolate da wannan," ta faɗa tana nuna masa zumar da Ammi ta bata. Karɓar kofin yayi ya aza a saman fridge ya kama hannunta suka fita falo. Dining ya nufa da ita, abincin ya zuba mata a plate sannan ya fara bata, sai da ya ga ta ɗan ci da yawa sannan ya ƙyale ta. Nan shi ma ya saka rigimar sai ta bashi a baki sannan zai ci. Dole ita ma ta bashi abincin, shi kuwa BR so yake ya dage sosai don ganin ya koyar da ita wasu abubuwa. Sannan yana so ya rage mata wannan yawan jin kunyar tata. Bayan sun gama ne suka zauna a falo. Kallonsa ta yi slowly ta ce, "Yaya, jiya da ka karɓi biro na ka manta baka bani ba, a class sai da wani ya ara min," ta faɗa tana janye idonta daga gare shi. Ganin wani mugun kallo da ya watso mata.
Me kika ce? Ya tambaye ta cikin wani irin ɗin zuciya. Shiru ta yi, bata ce komai ba. Sai wasa da gefen rigar baccinta da take yi. Cikin tsawa ya ce, ba tambayar ki nake ba. Sai da ta zabura a tsorace ta ɗan saci kallonsa. Kusa da ita ya matso yana faɗin, waye shi wanda har yake da bayaran da zai ara miki? Ban faɗa miki cewa babu ruwanki da koda mace ba ne a makaranta, ballantana wani ƙaton banza? Ya kai ƙarshen zancen nasa cikin wani irin zafin kishi. Takurewa ta yi guri ɗaya don gani take yi kamar zai make ta. Sai ta bar shi ya gama masifarsa, sannan dan kansa ya gaji ya ƙyale. Sai dai hankalinta ya tashi sosai jin ya ce ba za ta ƙara zuwa makarantar ba. A hankali ta ɗan ɗago kai ta kalle shi, ganin ya zauna sai cika yake yana batsewa, ya sa ita ma ta yi shiru bata ce masa komai ba. Tashi ya yi cikin zafi ya nufi ƙasa ya bar ta ita kaɗai a falo. Ta ɗan jima a zaune tare da mamakin to menene na fashin haka? Dan kawai wani ya ara min bayro shine na fushi haka? Ji ta yi fushin nasa ya dame ta, don haka ta tashi ita ma ta bi bayansa. A hankali ta tura ƙofar bedroom ɗin, kwance yake yayi matashi da hannuwansa yana kallon silin ɗakin. Duk da ya ji shigowarta amma ko motsawa bai yi ba. Kusa da shi ta matso ta zauna saman dressing mirror. Cikin ɗan tsoronsa da ta ji ya shige ta, a hankali ta ce, don Allah ka yi haƙuri. Ban ga bairo na ba ne jiya da ka karɓa ka manta baka bani ba. Shine sai da zan yi rubutu na duba ban gan shi ba. Kowa yana rubutu banda ni, shine ya bani. Wallahi ba ni ce na tambaye shi ba. Don Allah kar ka hana ni zuwa makaranta please. Ta kai ƙarshen zancen nata hawaye suna gangaro mata a gefen kumatunta. Ɗan juyowa ya kalle ta saɓanin farkon shigowarta da kansa ke kallon sama. Ganin yadda take kuka ya sa ya taso ya janyo ta tare da komawa ya kwanta a kan gadon ya ɗora ta saman ƙirjinsa sai ya bubbuga bayanta yake yi a hankali alamar lallashi. Ji ta ya ce, ko da a ce bag ɗinki kika manta a gida, kar ki sake aron kayan kowa, zan siya miki waya, dukkan abin da baki da shi ki kira ni zan kawo miki. Please baby, kar ki sake kula shi kin ji? Gyaɗa kai ta yi alamar taji. Wayarsa ya ɗauka wadda ke saman side drawer ya fara dialing number mai Josani. Yana picking, BR ya faɗa masa ya je yanzu nan ya zo masa da dukkan wani abu da ya san ana amfani da shi ta fannin rubutu ko zane, ya siyo masa dozin ɗinsa. Nan mai Josani ya ce masa shikenan an gama. Bayan ya gama wayar ya ɗago da fuskarta ya kalle ta ya ce, I love you baby na. Murmushi ta yi tare da sake shigewa jikinsa. Aya nan Malam BR ya sami yadda yake so, don kuwa sosai yake abin da ya ga dama tun tana jurewa har ta kasa, don sam ta kasa sabawa da wannan al'amari. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.